بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 5 ga watan uku na miladiya a wannan shekara ta 2026, cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. Muna cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Yana daga cikin abin da muke tattaunawa cikin lamarin rayuwar manzan Allah, wasu abubuwa guda uku wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci karo da su a rayuwa, wanda la muhala duk wanda yake musulmi, musamman mu'minai, to suna kallon waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, baƙaƙen kafirai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwagwarmaya da su a zaman sa na Makka. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, nasara ta samu a Madina, domin sunan mutanen Madina al-Ansaru, mataimaka manzan Allah. Amma kowane lokaci ga rayuwar ɗan adam, tun da annabi muke kalla, nasara tana da samuwa, kuma wani ƙalubale a rayuwa kuma yana da samuwa. Saboda haka waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci karo da su a Madina su ne waɗanda Yahudawa ne, wanda sun yi alkawarin yarjejeniya ba wani wanda zai soki wani ko ya kai wani farmaki. Amma Yahudu, ganin ci gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka buɗe takobin yaƙar manzan Allah da ƙiyayya da hasada. Sannan na biyunsu a Madina su ne munafukai, waɗanda su ba kafirai ba ne a fili, amma sun zo sun bayyana musuluncinsu a gaban manzan Allah, amma tarnaƙi suke kawo lamarin annabi saboda ƙiyayya da hasada. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ke buga misali a kansu, kamar yadda karatu ya gabata, ya ce su waɗannan minan nasi, tun daga kan wa minan nasi, akwai daga mutane, ana nufin munafukai. Allah ya buga misalin su, ya ce misalin su kamar mutumin da ya kunna wuta ne. Wannan wuta da haske ake nema a cikinta, wato sun je gaban manzan Allah, saboda manzan Allah haske ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan wuta da suka kunna dan ganin haske, lokacin da wannan haske ta haskaka kewayen shi wannan munafiki, ma'ana waɗanda suka je gaban manzan Allah, hasken manzan Allah kamar zai ɗauki hankalinsu su sallama annabi 100%. To amma kash, sun zo da ƙiyayya a cikin zuciyarsu. Shi kuwa lamari na Ubangiji, duk ibadan mutum, in dai a tsakanin wannan mutumin da manzan Allah akwai gani-gani na raini, to Allah baya son ibadan mutum kuma wace iri ce. Yau Allah ba shi da muradin ko sallah ko azumi ko zakka ko aikin haji ko ma meye. To saboda haka ga a nan sai Allah ya ce, sai Allah ya tafiyar da hasken su, bai ce wutar su ba, hasken su da suka zo nema a gurin manzo Allah ba samu ba. Saboda haka ya tafiyar da hasken su, Allah ya bar su a cikin dubbai, ba sa ganin komai. Sai Allah ya faɗa aya gaba, sun kurumce, sun makance, sun bebance, kuma ba za su ainihin dawo zuwa shirya ba. Ko kuma misali na biyu, kamar gajimare ne na saukar damuna. Wannan sai aka shabba Alƙur'ani kenan, saboda da Alƙur'ani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba a raba su. Ba za ka raba manzan Allah da Alƙur'ani ba, Kamar yadda ba za ka raba Alƙur'ani da manzan Allah ba. Sai Allah ya shabbaha irin wannan arziki na wahayi mai albarka, sai ya ce ko kuma kamar gajimaren ruwa ne wanda aka saukar da shi daga sama, amma duk albarkar damuna akwai duhu cikin hadari, musamman da daddare akwai tsawa a cikin hadari. Da haka sai ya zamana wannan hadarin akwai duhu a ciki. Wannan duhun daren ga duhun hadari, ana nufin abin da zai bakanta wa munafukai rai. Sai sun bi annabi kamar suna ganin sun bi gaba ɗaya, sai kuma a saukar da wata aya wadda tana fallasar munafuncinsu. Kaga wannan duhu ne a gare su. Akwai kuma tsawa wa ra'adu kamar kenan. Akwai tsawa, wa'azi wanda zai ragargaji zuciyarsu ya fallasa lamarinsu, kaga ra'adu kenan. Wa barqun, shi kuma wannan tashbihi ne a hasken annabi, abin da zai haska. Galibi sun fi shi munafiki ya fi son abin da zai masa daɗi a cikin hukunci, amma duk abin da bai daidai da san ransa ba sai ya ja baya. To wannan barkun ɗin hasken wahayi ne. An shabba manzan Allah da barku ɗin nan, shine albarqil asbai. Albarku ɗin nan asdai da aka shabba manzan Allah, haka Alqur'ani ya shabba annabi. Wa barkun cikin wa'azin annabi, cikin alqur'anin annabi, cikin lamarinsa barkun akwai walƙiya. Shine ya ce ya kadul barku. Inda malam ya tashi maganar walƙiyar Allah dai dora waye walƙiyar hasken annabi ne. A barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u fa habni mar'an iz yalma'u albarqu yadmu. Sai ya ce lamahata duhan. Waye lamahata? Shi walƙiya din, walƙiyar sayyidul wujudi ke a barkun ba da. To wannan barkun din haka Allah ya shabba sayyidina Rasulullahi kitabun mubin. Saboda haka wa barqun, idan walƙiya ta haska, ya ji aluna asabi'an fi azani, ga tsawa ta wa'azi, ga walƙiya, to sai su sa ɗan yatsunsu a cikin kunnuwansu saboda kar su ji wannan ƙarar tsawa ɗin. E mina sawa'iqi, saboda waccan ra'adu ɗin, dan sawa'iqi waccan ra'adu ƙarar mala'ika ɗin ne. Wa hadar al-maut, wai dan kar su mutu. Kaga kamar in tsawa ta daki kunnensu za su mutu kenan. Ana nufin su suna ganin su mace da soyayyarsu a gaban manzan Allah, ba ne cewa su yi, ba ne cewa su hana sai annabi. To kaga kamar su suna ganin sun mutu kenan, ba su da amfani su a tunaninsu. Saboda ai ajiyar an karanta ma idan an ce su wai zaɓe lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan an ce su sallama kamar yadda su sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman suka sallama, sai su ce mu ya za a yi mu je mu zama kamar wawaye. Kaga su a gurin su wanda ya sallama annabi 100% kamar ba wani zai ga cewa to ni ya za in je da wayo na da ilimi na kaza, to sai ganin to wannan shi abin da suke cewa su ba za su bi ba, tunda ba za su bi kamar yadda wawaye ba. Allah ya ce alaina musu wa'u su ne wawaye Allah ke lalama. To nan ma hazar mutu ɗin nan wai suna tsoron kar su je su bi annabi 100%. Allah ya ce wallahu bil kafirin, Allah ya kewayo ga kafirai. Sai yadda malam ya tashi ce ya kadul barku, hasken annabi da wa'azin annabi ya kusata, ya tafi absarahum, ya fauce maganansu, ya tafi da shi da sauri. Kaga da sun tafi sun bi annabi shikenan. Kullama aba aba alau, duk lokacin da abin ya haska musu na jin daɗin ransu, mashaufihi, sai su tafi suna jin daɗi. Wannan ai annabi ne, ya zo da rahama, ya zo da kyauta, ya zo da sadaka, ya zo da kaza. Wai za a zalama alaihim, kaga fihi zulumatun din aka sake komawa. Amma idan an faɗi abin da zai ɓata musu, shi ko bin Allah da bin manzon Allah, da abin da ya ma daɗi da abin da bai ma daɗi ba, da fari da baƙi da ɗaci da zaƙi, sai ka karɓa. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi kenan. To shine a nan wai za a zalama alaihim, idan wannan wato walƙiyar ta ɗauke, ƙamu, sai su tsaya. Kaga sai su ja da baya kenan, ba za su ainihin sallama wa abin da manzon Allah ya kawo musu. Shine hala misalul munafiqina kamar yadda ya faɗa.
Almunafiqu kafirun walakin lamma annabiyya sallallahu alaihi wasallam sahiba sayyidin. Shi munafiki kafiri ne a riga, amma da ya cewa annabi ya zo yana wato ya duk wanda iya yaƙe shi, to shi sai ya koyi fitowa ya ƙi annabi gaba da gaba, sai ya ta ƙarƙashin ƙasa ya furta kalmar shahada, ya wato ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda haka kaga ya gaskata abin da ya masa daɗi ya bi, amma da zarar wani abu na masa daɗi ba sai tsaya cak. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, ai da sai tafiyar da jin su ma gaba ɗaya, wa absarihim, da ganin. Allah mai iko ne akan komai abin da ya so. Shine wa minhu izhabu ma zukira, yana daga cikin ikon nasa ya tafiyar da abin da aka ambata na jinsu da ganinsu. Shakal Islam yana yake cewa Allah ya maimaita waɗannan siffofi kuma ga mu'minai, shine qarrara wasfal mu'minina wa wasfal kafirina. Allah ya tabbatar da siffar mu'minai kuma ya tabbatar da siffar kafirai, wa wasfal munafiqina. Shi Alƙur'ani a farko da muka faro, ai ya fara ne da Fatiha a bisa jerinsa. Ita Fatiha sura ce muhkama, kowa aka fassara masa Fatiha shikenan zai ji muhkama ce, babu wani mutashabi a cikinta. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, shine alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin, mai mulki mai ba da sakamako a ranar sakamako, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke wuta, gare ka muke neman taimako, ihdinas siratal mustaqim, ka shirye da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai nema gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fishi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ko ba matattu ba, Nasara. Kaga an gama, kowa ya ji abin da aka faɗa shi kenan. Sai dai ilimin gawamir in an zo an nutsa kuma a ciki sai ga wasu abubuwa su fito, amma dai wannan kowa ya gane Fatiha. To amma daga nan kuma sai aka ce alif lam mim, to nan fa shikenan, wallahu a'lam bi muradi bi zalika, ko kuma warasikuna fil ilmi, kamar da karatu ya gabata. Shine abin da yake faɗa ana ya ce ita Fatiha sura ce mu kama gaba ɗaya. Wasanna bi suratul Baqara, Allah ya kawo sura ta biyu a tsari a da suratul Baqara, awwaluha al-mutashabih, amma farkon ta mutashabih ne, dan babu wanda ya san fasara nan sai Allah, sai kuma tabbatattu ilimi ko kuma abubuwan da aka fasara na ma'anoni, sune alif lam mim kashi. Wa hadhihi huruf, ya ce waɗannan harufa da kake gani, hiya as'alu shay'in alal arabi, ya sun bai wa Larabawa wahala ƙwarai da gaske. Duk larabcin Balarabe wannan harufa na alif lam mim, ha mim, kaf ha ya ayin sad, qaf nun, haka duk waɗannan sun bai wa Larabawa la li'annahu ma fahimu shay'an, domin ba su fahimci komai daga irin waɗannan harufa na muqadda'a da suka zo ba. Wal Qur'anu haythu annahu mu'jiz, shi Alqur'ani tunda ya zama mu'jiza ce, bi fasahatihi, da fasaharsa da balagarsa da ba da labarin gaibu, tare da haka suna fahimtar zance da aka yi a cikin Alkur'ani, amma waɗannan harba sai gagare su, domin Larabawa ne suna jin duk abin da Alkur'ani ya zo da shi galiban, banda irin waɗannan harufa da aka kawo su waɗanda suke mutashabihu. Hatta sarar hajjiru hurufu awa'il sur, har sai da waɗannan harufa suka zama su ne farkon surori. Amma duk da larabcin Larabawa da fannoninsu da lahajojinsu, mashan mula hara'ihatan, ba su ɗanɗani wani ƙanshin ma me yake nufi ba. Har yanzu ba su fahimci me wannan harufan suke nufi ba, ba su fahimta ba. Hiya ashaddu alayhim, ta ya tsananta su, waɗannan harufan sun tsananta gare su. Hum ma'a kufrihim, su tare da kafircin su, wa inadihim, da tsaurin kan nan nasu, arabun fusaha, Larabawa ne fasihai, ya lamuna tafsirar kalamil arab, suna jin tafsirin maganganun Larabawa ɗan uwansu. Wa kullu kalimatin min al-arabiyya, kowace kalma ta Larabci da kake gani tana ɗauke da ma'anoni da ta dace da wannan kalma ɗin. Misali, idan muka ce kalimatu, in aka ce kalimatu da kafin ne da lamun da mimun sai ta'un, to mu'annasa ce. Amma kalimu, abin da ake kira kalimu, an haɗa shi daga kafin ne da lamun da mimun. Hala ma'ana fil lugatil arabiyya ashidda, ita kanta kalmar da ake faɗa, ma'anarta da lugar Larabci wato abin da yake mai tsanani.
Fata'ati fi kulli ma'aniha yazharu minha ashidda. Duk yanda ka juya kafun da lamun da mimun, to sai ta nuna ma kamar wani abu ne mai tsanani. Daga ciki akwai kalma da annaha taqra'u sam'al insani, domin ita kalma in aka faɗe ta, ai tana ƙwanƙwasa kunnen mai ji ne. Kaga sai da ta bugi kunnensa sannan ta shiga jikinsa. Kaga ma'anar shidda ɗin ta shigo, sai da ta bugi kunnensa, ta bugi zuciyarsa, sannan zai fahimci abin da ta tattaro. Akwai wato kalmu wa an ɗaure lamun kalmu allazi huwa aljuru. Kaga wannan yana nufin rauni kenan. Kaga duk lokacin da mutum ya ji rauni, ai kaga tsanani ya ji. To duk yadda ka juya kafin da lamun da mimun, za ta nuna ma wani abu ne mai shidda, wani abu ne mai tsanani. To amma waɗancan harufa na muƙaddara, wato wanda aka ce alif lam mim ko sad, har yanzu ba san me ma din suke nufi ba, ballantana in sun jujjuya su. Wannan tafsiri ya Imam Suyuti ya kawo shi a cikin tafsirin Jalalain. Aw li anna sur'ata hamlihi wa wada'ihi bi manzilati kalimati, ko kuma saurin ɗaukar fahimtarsa da matsayin kalma. Yake cewa warada min kalamin arabi yaquluna, ya zo a cikin maganganun Larabawa suna faɗa, ita kalma ma a cikin ma'anarta suna nufin kamar wato kasidatin. Idan mutum ya rubuta wani abu na sigar kasida, to suna cewa ya rubuta kalma, ya zo ya yi makala, ya yi magana, ya rubuta kalma. Ko huɗuba, Larabawa suna kiran huɗuba da sunan kalma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce asadaqu kalimatin qala hal arabu kalimatu Labid. Akwai wanda ya kiransa Labidu, ba wancan bin la'asam ba. Mafi gaskiyar kalma wanda Laraba suka faɗa a tarihi, kalman nan ta Labidu. Wato shi Labidu wani sha'iri ne a cikin jahiliya da yake cewa ala kulli shay'in ma khalallaha ba'id. Yace ku saurara, duk wani abin da ba Allah ba, wato ɓatacce ne. To kaga annabi da ya ɗauki wannan, yace wannan duk da a jahiliya ya zo ya rayu, aiko ya faɗi gaskiya, domin ita gaskiya makabulun walau min inda aduwe. Ita gaskiya ana ko da daga jahili ne. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam da yace mafi kalma daga Larabawa da suka faɗa a jahiliya, to ita ce kalmar Labid, tunda ya ce ku saurara ku ji, duk wani abin da ba Allah ba ɓatacce ne. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Adabi. In an ce adabi, ana ɗaukan adabu da ladabi na biyayya, amma adabu a sigar ilimi, a ce ilmul adabi, ana nufin ilimin sanin gargajiyar Larabawa shine adabi. Kuma adabin ba wai iya Larabawa ba, duk wata ƙabila aka ce a karanci adabinta, to sai an ɗauko asalinta da waƙoƙinta da wasanninta da rawarta da makaɗanta da mawaƙanta da komai nata, wani shi kira adab. To a cikin Kitabul Adab ya kawo wannan. Shi Imam al-Bukhari ya kawo cikin abin da ya halatta na daga rera waƙe da kuma rajazi a waƙe ɗin da kuma abin da ba a so. Hadisi ne na 6147. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abi Hurairah, Allah ƙara da gare shi ma a cikin Kitabu Shiri, hadisin 4187 daidai. To wannan wato Alƙur'ani kenan. Wa iza tasarrafna fi hadhihi al-kalima bi ma'ana anna kull harfin min hurufiha yajuzu an yuqaddima. Idza qulna kalim fa fiha min al-ma'ani, akwai ma'anoni a cikin kalma din, ma asharna ilai, abin da muke nuni a kansa. Wa iza qulna lakama, ko juyawa muka yi, ga lamun din, ga kafin, ga mimun, can ga kafin, ga lamun, ga mimun. To ko da juya kalma muka yi, muka ce lakamun ko lakama misali, kaga an juya harufan ne. To me ake kira lakam? Wato sai ce ashaddu min al-kalima, domin ya ma fi tsanani daga abin da aka faɗa in an fassara shi haka. Domin abin da ake nufi ma'ana ashiddatu aidan, shi ma tsanani ne. Wa iza qulna malak, idan muka ce malak da ko milak, at-tazawwuj kenan, kamar mallaka. Kaga nan ma akwai mimun, akwai lamu, akwai kafin. Tamliku, a mallaki abu.
An fahimta ko? Yau wato abin da yake ne nuna mana waɗannan harufa na muqadda'at, su Laraba ma sa fahimta su, balantana wanda ba balarabe ba. Yake cewa fa annahu sara yamlikuha. In an ce malaka kamar a tazwiji kenan. Ai kaga idan aka ce miji ya auri mace ya mallake ta, ai kaga wala Allah unguwa ba ma wala Allah ba, galibi unguwa fita sai ta yi tambaya, kaga tana hannun wani kenan. Wayan kulna malak, in muka ce wato malak, in an ce maliku sarki kenan, in an ce mulku mulki kenan. In ka duba duk dai fawa ce a cikinta. Yau duk fawa ce a ciki. Shine abin da yake kawo, ke cewa kullu tasarrufati la yakhruju min amma ana shi ko mimun da lamun da kafo. Amma harufan da aka buɗe Alqur'ani wasu surori da su ma shammulaha ayya alif lam mim din ba za su gane ba. Duk yanda kace qaf ba za su gane ba. Shine abin da yake nuna. Irin waɗannan harufa sun fi wahala ga Larabawa daga dukkanin ma abin da Alƙur'ani ya ce. Wa awwalu ma nazala minha. To a wannan harufa na muqadda'at na fawatih sura ɗin na awail sura, waɗanne ne suka fara saukar wa manzon Allah? Wanda suka fara saukar wa manzon Allah na farkon suratu Maryam ne. Ka ha ya ain sad, zikr rahmat rabbika abdahu Zakariya. Kana idza nazala Jibrilu bi ayatin. A al'ada ta manzon Allah a rayuwar da yi, Jibrilu ne yake kawo masa Alqur'ani. To yanda abin yake da Jibrilu ya zo manzon Allah da Alqur'ani, shi Jibrilin yana karanta wa manzon Allah Alqur'ani kuma ya fassara ta da ma'anoninta. To amma lokacin da sannan sai annabi ya karanta kuma bayan Jibril ya karanta masa, wannan talqini kenan. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo da wannan harafi, dan ka san Qur'anin na manzan Allah, Qur'anin na manzan Allah, Allah na manzan Allah, Alqur'ani na manzan Allah. Bari dai an sa Jibril ne ya zama wasiɗa, saboda kada mu ce ba mu da malamai tun daga farkon ƙuruciya da tasowa a cikin mutum shi ba shi da malami. Wannan ba ce a ƙa'ida, tunda mutum ba annabi ba ne. Bari dai idan an kai mutum ya samu mubtadi'at, yana daga cikin falalan Allah lokacin da aka nuna wa mutum hanyoyi na karatu, to akwai kuma ilmin ladunni bi qiyasi to bi kuliyal afaq wa ta ka annani ushaidu gaibal gaib gaibal gaib duna nu'asi ko habani wa adani wa ajzala lailahu wa ta ba ma zikiru gairu jaizi da irin wannan. Akwai abin da ake nuna mutum daga farko na ilimi, amma daga nan da yawa wasu daga cikin malamai wasu iliminsu na kyauta ne daga Allah. To Allah ya yi mana arziki da irin wannan ilimi na kyauta din bayan na ƙa'ida da ake biyowa cewa an je tsangaya ko an je makaranta ta nizamiya ko an je gaban malamai, to akwai ilimi kuma na kyauta daga Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi ilimi na kyauta, domin Alƙur'ani ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Kaga mu'allimuhu Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Amma ba za ka manta da kuma la tuharrik bihi lisanaka lita'jala. Nan kakkai saurin faɗa, bari Jibril ya faɗa, matsayinta daban. Wa allamaka ma lam takun ta'lam matsayinta daban. Fala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Abokiyar haɗin ta la tuharrik bihi lisanaka. Amma kaga yanzu magana shi yake koya masa a nan, kaga wato Allah ya bayyana matsayin annabi kafin ma Jibril ya zo, manzan Allah ya san abubuwan. To kaga aka yi faɗa kabala an yi ƙurifa Jibrilu ko an yi arifa Jibrilu kafin Jibrilu ya san wannan. Alima Jibrilu, to sai Jibrilu ya gano da aka gaya masa haka, haza sirrun makatumun, wannan sirri ne daga Allah, koyayyen sirri na annabi. La tara Anhu huwal muballigh, hatta shi Jibrilin da yake shi mai isarwa ne, amma ani da gaibu tun farkon sura kenan. Karatu ne na tadbiri da wato at-tadbir fil Qur'an. Shi zira da tafsir abin da yake magana kenan, ayi tadbiri cikin Alqur'ani kuma ayi ibra cikin abin da Alqur'ani ya zo da shi. Bayan ka ji fasara kuma sai ka daɗa fahimtar asararan Qur'ani ne. Yace kaga mu'minai abin da aka gaya musu, an faɗi siffofin tsoron Allah, an faɗi imani da gaibu, an faɗi siffar su ta tsaye da sallah da ciyarwa da abin da aka azurta su. Ita ko sallah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace ta da yawa a wurare da yawa a ayoyi a cikin Alqur'ani. Ya ce tsayar da sallah a farkon Bakara, shine aqimis salata. Sannan ya ce mu'mini suna tsayar da sallah, ba wai iyaka an ce sallah ba, suna tsayar da sallah tare da tsara ta daga karkacewa. Kaga ita taqwimi ai at-tas'id kenan, daidaita ta, kuɓutar da ita daga karkacewa. Sannan Allah ya yi umarni da tsayar da sallah a wani nassin cewa ku tsayar da sallah. Sannan ya umarni da bayar da ita a cikin jama'a, inda ya ce ku yi ruku'u tare da masu ruku, wato warko maraki ne kenan. Nassin gashi nan ya rubuta. Sannan ya umarni da ba da ita a lokaci, saboda ya ce hakika sallah ita ta zama lokaci wanda aka ajiye shi ga muminai. Sannan ya umarni da jin tsoron Allah a ciki, domin ya ce su muminai su ne suke jin tsoron Allah a cikin sallarsu. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wanda suka bi shi, Allah ya sanya mu daga cikin mabiya manzan Allah, da ni da ku gaba ɗaya. Duk magana ce ta mai shi tafsiri din. Yace wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun zartar da umarnin Allah gaba ɗaya, domin sun tsayar da sallah, sun ba da ita a cikin jama'a, kuma sun ba da ita a cikin lokaci, kuma sun ji tsoron Allah a cikin sallah ɗin. To a cikin Suratul Baqara sai Allah ya ambaci su manzan Allah da sahabbai to waɗanda suka biyo baya da irin wannan siffa, ya faɗi makomarsu, domin ya ce a cikin Alƙur'ani, ya ce ulaika humul warisuna. Su masu irin wannan siffa ai su ne magada. Me za su gada? Sai ce allazina yarsuna firdausa, su za su gaji aljannar firdausi. Wannan nassin shi kuma yana cikin Suratul Mu'minina. Suratul Mu'minina ce maganar wannan allazina yarsuna firdausa. Abinda ake kira mu'minai karantawa ba ma shi karatu kullun sabo ne. Kowane mutum da musulmi da kafiri, kowa Allah ya ba su gidaje guda biyu a lahira. Kowa yana da gidan wuta nasa, kuma yana da gidan aljanna. To idan muminai, Allah ya sa mana daga ciki, mun shiga cikin aljanna, to da gidaje da ire-iren su kuma, su kuma sun karkaɗe umarnin Allah, ba su ba ka kafirai ke ba su karɓi komai daga cikin abin da shirye Ƙur'ani ta zuwa. To su ma Allah bai bar su ba sai da ya faɗi wato makomarsu, domin ya ce wala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Bai gaskata ba, bai yi sallah ba, ya ƙaryata, kuma ya faɗi makomarsu su ma a cuɗan wutar. Allah zai ce kai, me ya shigar da ku cikin wuta? Da harshen mala'iku kenan, nassin nan na ma salakakum fi saqar. To su waɗanda suka shiga wutar, an ce me ya shigar da ku cikin wutar sakara? Sai su ce ba mu kasance daga masu sallah ba. Kuma Allah ya kawo wani nassin ma ya ce waɗanda suka biyo bayan annabawa sai suka kafirce wa tsarin annabawa, ko wanda suka biyo bayan mutanen kirki, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa tabu shawat fa sawfa yalqawna gayya. Ta ce wasu sun zo sun yi mai mayau a bayan magabata na kirki, sai suka tozartar da sallah, wato suka bi son zuciyarsu, to da sannu za su shiga gayyu. Shi gayyu kwari ne a cikin jahannama, kamar yadda wailu yake. Yadda lamari yake, wa kullama zakara salata qaranaha biz zakati. Yana daga cikin wato sunnar Alqur'ani, duk lokacin da Allah ya ambaci sallah sai ya gwama ta da zakka, li'anna salata akbaru ibadatul badin, domin ita sallah ita ce mafi ƙarfin ibada a cikin ibadar jiki. Wal infaqu, ciyarwa kuma, akbaru ibadatul mali. In dai kana neman babbar ibadar da za ka yi da dukiya, in Allah ya baka dukiyar nan da yawa ko kaɗan, in dai so kake kai bajinta a lamarin Allah, to ka ciyar, ita ce kololuwa. Wala yatimmu dinul insani Illa iza ta'abbada bi badani. Addinin mutum ba zai cika sai ya yi ibada da jikinsa, ya yi ibada da dukiyarsa. A lamarin addini, hidima da dukiya dole. Ba wani mutum jagora na addini da zai zira ya ci ai addini ba sai an kashe kuɗi ba, ai dan Allah ake. Duk wanda ya faɗa ka bai fahimci addini ba kwata-kwata. Duk wanda ya faɗa ka ya cuci addini kuma bai fahimce shi ba, saboda addini sai da dukiya. Ba wani abin da babu dukiya a cikinsa, ko mai sai da aka kashe kuɗi, ko mai a addini. Daman dai kakai maganar zakka, kowa ya gane wannan. In kai maganar aikin haji, kowa ya gane wannan. Maganar sallah fa, ruwan alwala, ai akwai yadda ake sayar ruwa. Suturar da za a sa fa, shimfiɗar da za a yi fa, in masallaci ka shiga ba haka yayi kansa. To menene a cikin addini da ba a kashe kuɗi? Wani sai ya ce a ai kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ita ba sai an kashe kuɗi ba. To ita ma sai an kashe kuɗi da kake gani, ba wai a ɗiba a ba malam ba ko a ba shi. Ya ba da diamond, ya karɓi baƙin dutse kawai. Ya ce na farko, man Arafa anna Allah khaliqu, wanda duk ya san Allah ne ya halicce shi, walam ya abudu, kuma ya tsaya saka ci bauta Allah ba, wannan ya yaudar kansa. Allah ya kiyaye mu. Na biyu ya ce wa man Arafa anna Allah raziquhu, wanda ya tabbatar Allah ne mai azzarta shi, ba wanda ya sai azzarta kan ba Allah ba, walam ya dama annabi, kuma bai nasi ya koma ga Allah ba, wannan ya yaudar kansa. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Na uku, wa man Arafa anna ad-dunya za'ila, wanda ya tabbatar da cewa duniyan nan wallahi sai ta wuce, dan ita mutuwa in kai baka mutu ba, to wal Allah mahaifinka ya rasu. In kace mahaifinka bai rasu ba, to mahaifinsa fa, kakan kakan kakansa fa. To in dai ka tafi ka gamu da a cikin dangin mahaifanka akwai wanda ya rasu daga sama, to ka gada. To wanda ya san ku haka ne, wato ya san duniya mai gushewa ce, wa yumilu ilaiha, ya karkata 100% cikinta, ya dogara gare ta, to wannan wato ruɗaɗɗe ne, ya yaudari kansa. Na huɗu, wa man Arafa anna warasatahu a ada'ul lahu, wanda ya tabbatar magadansa maƙiyansa ne, don Allah ya ce inna min amwalikum wa auladikum aduwwun lakum, ko inna min azwajikum wa auladikum fitna ko aduwwun lakum. Don Allah ya kawo wannan, yace daga cikin ƴaƴanku ko matayenku akwai maƙiyanku, akwai maƙiyanku. Haka Allah ya faɗa. Amma dai min ɗin littabaidiyya ce. Kuma duk wanda ya rayu ya doguwar rayuwa, musamman ma Allah ya ba shi wasu abubuwa, zai gane wannan. Duk abin da Allah ya faɗa fa babu shakka, zalikal kitabu la raiba fihi. Wallahi Allah ya ce wallahi daga cikin ƴaƴanku, daga cikin matanku akwai maƙiyanku. Ya ce daga cikin dukiyarku fitina ce, maƙiyanku. To wanda ya san cewa a daga cikin magadansa za a iya samun maƙiyansa, wa ya jama'u lahumul mala wa yataraka nafsa, kuma ya dinga haƙiƙi cewa sai ya tara musu, ya tara musu, shi kuma ya ƙi kaiwa a jiya lahira, ya ƙi kaiwa a jiya lahira. Zai to wannan shi ma ku sa shi a cikin ruɗaɗɗe, ya ruɗi kansa. Shine na huɗu. Mu tafi na biyar. Na biyar ya ce wa man Arafa annal mauta atihi, wanda ya tabbata cewa mutuwa wallahi sai ta zo masa, walam yasta'idda lahu, bai tanaji komai ba, shi ma ruɗaɗɗe ne. Na shida, wa man aikana annal qabara manziluhu, wanda ya tabbatar kabari masaukinsa ne, walam ya'muru, amma bai raya kabarin ba. Da me yake raya kabari? Da ibada tun a duniya. Na bakwai, wa man aikana anna sirata miru ko mumarruhu, gurin wucewarsa ne, wanda ya san zai bi kan sirati, bai sauƙaƙa zanabai da zai wuce fisha ya wuce ba, shi ma ruɗaɗɗe ne. Na takwas, wanda ya tabbatar cewa wuta masaukin kafirai ne, amma bai guje wannan wuta da nisantar zunubai ba, shi ma sashi a cikin ruɗaɗɗu wanda suka yaudar kansu. Na tara, wanda ya tabbatar aljanna mazauni ce Ta masoya Allah tabaraka wa ta'ala, amma ya shantake a duniya bai nemi aljanna ba, shi ma sashi daga cikin rudaddu. Na cikon 10, wa man aikana anna iblis adu, wanda ya tabbatar iblis makiyinsa ne, tunda Allah ya ga annabi Adam: "Inna shaytana lakum aduwwun, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika." Tukuna haka Allah ya ga annabi Adam. Sannan Allah ya ga faɗa mana a jam'i kuma shaytan mai inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa inna ma yaɗu hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir. Wanda ya tabbatar shaytan makiyinsa ne, walam yuharibu, amma bai guje wa shaytan. To wannan yana daga cikin rudaddu, haka Barusi ya kawo shi a cikin Ruhul Bayani. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wato kuna san shuraka, ashirku ala aqsam. An sake fara dawa shi wani islam ya shiga wani abu kuma yanzu. Yace ita shirkar nan fa da ake ta magana kala kala ce. Yawa ka ce wani mushriki, to shirka mataki mataki ce. Akwai ta gaba ɗaya wanda kowa ya sani, akwai ashirkul jaliyu, akwai shirka bayyananniya wadda ita ake fatan kowa ya nisance ta, shine ma alaihi mushrikuna, wanda kafirai suke kai, suke bauta gumaka, ce su ne Allah, su ne amma abota gumaka. Wa shirkul khafiyu, akwai shirku ta ƙasa, huwa al'amalu lirriya, aiki dan ganin wani ko dan jin wani. Kaga wannan ai an malamai ana ciki, sai wanda Allah ya ɗari. To kaga ita ba irin waccan bace ta ce da dama dama ko to, amma ita ma gudun ta ake so a yi. Sai wa shirkul akfa, wannan ta bayan Allah a rufai kenan. Ita kuma galibi kusan da yawa mutane suna cikin ta ma. Sai wanda kuma Allah ya tsare da tsarewa. Wacce ce wannan ta cikin ciki? Shine ru'yatu ma siwa Allah, ka kalli abin da ba Allah ba. Ka kalli abin da ba Allah ba. Wannan ita ce akhfa, wannan sai a rufai. Inna Allah wakala sab'atan min al-mala'ika, Allah ya wakilta mala'iku guda bakwai a bisa aikin bawa. Idan bawa yayi aiki, shine idza amila amalan yarfa'u al-mala'ika, sai mala'iku su daga shi zuwa saman duniya. Allah, mala'ikan sama ta biyu su kalla, ko ta ɗaya ta kalla, na biyu su kalla, sai wato sai mala'iku ce a dawo da wannan aikin, ku dawo da wannan aikin a bisa ƙasa. Fa innahu hasidun, domin shi ne aikin mahasadi. Kaga sharrin ta kenan wanda muka sauke suratul Nasi ko to Falaki. Aw mubtabun, ko mai zaunawa ne ita zagin mutane, har je a kai sama aikin. In ya wuce sama ta ɗaya, za a je a yi wani screening ɗin nasa a sama ta biyu. Haka in ya wuce zai tafi sama ta uku. Za su bincike a bisa munanan halaye na ɗan adam. Idan aikin bai karɓi, a dawo da su. Idan ya wuce sama gaba ɗaya, ya silu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda mala'iku kuma suka bincike ba su gano ba, in aikin ya je gurin Allah, fa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: "Innal insana akhfa indakum." Halin ɗan adam ya buya gare ku, akwai abin da ku gano ba. Wa ana la yakhfa alayya shay'un, ni ko Allah ne, inji Allah. Har a yanke a to ai shine ai Allah ya ce shine Allah, ba abin da ya buya gare shi. Hadal amalu lam yaqsid bihi, bai nufata da wannan aikin wajihi dan ni ba. Ruddu, kuma yadda shi, kuma yadda wannan aiki a bisa fuskar ne shi. Fa innahu qasada bihi gairi, saboda ya nemi wani na shi. Fali haza ruwiya, saboda haka ne aka rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin nan na manzon Allah ya ce: "Jama'a, ku saurara, mutane gaba ɗayansu sun hallaka, duk mutanen duniya hallakakku ne, sai dai muminai ne Allah ya tsamar da su." Ya ce kai mummunan ma hallakakku ne, sai wato illal alimina, sai malamai. Malamai ne kawai suka tsira. Maza Allah ce kai malaman ma hallakakku ne, su ma duk sun hallaka, sai masu yin aiki su ne suka tsira. Ya ce wal'amiluna halka, kai masu yin aikin masu hallaka, su kansu masu aikin su ma hallakakku ne, ai ba tsira ba. Illal mukhlisina, sai masu yi dan Allah.
To duk wanda yake yin abu kuma dan Allah, kaka zamanin Allah zai bai shi. Sai ka samu zungura ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, yaya dan Allah ne kuwa? Kai za a jarraba ka gane kanka da kanka. Shi sa manzo Allah ya ce wal mukhlisuna ala khatari, masu ikhlasi suna kan hadari. Kana cikin tafiya sai a jefo ma wani abu da ka kawai ga shi kenan. Allah ya raba mu da iltifati. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To alhamdulillah ɗan uwa, wannan aya ita kuma tana da fito da lamarin annabi ne kuma. Ya za mu ce Qur'ani gaba ɗaya na annabi ne. Mu'jiza ce ta manzo Allah. To amma a cikin kuma ayoyi suna da fitowa kuma da wasu abubuwa abin ita mu'jiza din ai gagarau sunanta. Da Hausa in an ce mu'jiza gagarau. Saboda yadda Allah ya dan adam, shi dan adam dan gasa ne kamar yadda muka faɗa. Duk abin da ya ga wani yana yi sai ƙoƙari shi ni mana iya wannan. Don wannan ne ai zan iya. Don Allah zai turo annabawa, sai ya turo su da abin da yake gagarau ɗin zamaninsu. Ala sabilin misali, Annabi Musa ya zo ne ya bayyana a zamanin da ana sharafin tsafi. Ana sharafin tsafi. To tun kafin a fara fafatawa da shi, Allah sai ya bashi sanda, aka bashi training, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kuma hakan ya afkwace da aka taro matsafa gaba ɗaya suka zo gurin Fir'auna. A ƙarshe ne Annabi Musa ya samu rinjaye saboda an zo da abin da yake daidai zamanin haka ne. Annabi Isa alayhi salam ya zo a zamanin magani da likitanci. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya bashi shi ya je ma ya tashi matacce. Duk tsayin da mai maganin aka mutu, ai bai sai tashi mutum. Wani malami yana cewa ko mai kuɗi sai da ya gam aka bashi da lafiya, aka gaya masa a ƙasa kaza in dai an je gari kaza akwai wani ƙwararren likita, in dai an je, in dai an same shi ya ba da magani ana warkewa. Mai kuɗin ne ya kashe kuɗi ya hau jiragai, ya hau jirgi, yana zuwa ka ce da wannan likitan ya mutu.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
To shi Annabi Isa ya zo a lokacin magani, sai Allah ya bashi ya tashi matacce. Kai ba ma mataccen ba, sai ya ɗauki abu ya jefa sama ya ci kun bi izinin Allah ya zama jemage. Ya zama jemage. Ka san jemage tsuntsu ne, dabba ne. Jemage tsuntsu ne, dabba ne. Ba ka tsuntsu, ba ka a dabba, jemage kake mai ban haushi. To tsuntsu ne, dabba ne, ga kuke amma ga nono.
La ilaha illallah.
Ga nono kuma ga kunnuwa. Saboda a ka'ida, wato malamai suna cewa duk wani abu ɗan kwai, in kana so ka gane abu kaza ɗan kwai ne ko ba ɗan kwai ba ne, duk abin da ya gan shi da kunne, fatar kunne, to wannan abu kar ka wahalar da kanka. In dai yana da fatar kunne bayananniya, haihuwarsa aka eh ba ɗan kwai ba ne. Kaga za ka yi ganin ɗaya yana da kunne ko ba shi da kunne? Yana da kunne, to haihuwarsa aka. Maciji yana da kunne ko ba shi da kunne? Fatar kunne. Ba shi da fatar kunne sai kula, to ɗan kwai ne. Kadangare yana da kunne? Ba shi da kunne, ɗan kwai ne. Kaza ba?
Allah saka da kai.
Yau shi ke nan.
Allah saka da kai.
Shi ke nan ka gane yanzu. To Annabi Isa alaihi salam an ba shi dama ya zo ya tashi jemagi kuma ya rayu da izininsa. To shakundun Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
shi lokacin da ya bayyana, Larabawa ne, Balarabe sai je kasuwar Okaza ko Mijinna ko Zilmijas si competition na waƙa, kamar yadda kake gani ana yin World Cup na bal, haka za a je Balarabe ya ja daga baiti 1000 a ɗaya, baiti 1000 zai kawo ce idan ɗan wata ƙabilar Larabawan ta isa ya fito ya maimaita, to wani ya je ya haddace, sai ya zo ya maimaita baiti 1000 kuma ya ƙara masa da alakoran wani baiti 1000 a zamanin manzon Allah ya saboda fasaha ga huɗu ba ga fasaha.
Allah ya kawo annabi a lokacin, ya ce to karanta musu Qur'ani, in sun yi shakka, in sun yi za su zo da irin wannan Qur'ani.
La ilaha illallah.
Ya ce a zo da sura 10, kamar yadda za mu ga bayanin lokacin mu ya tafi. Wannan tattaunawar akan lamarin ijazi, akwai abin da kira ijazi, akwai ijazi. To wannan ayar ijazi ce, ta gagarar da mazajen Larabawa ballantana matansu, ta gagarar da masu fasaha farko ballantana na ƙarshe, inda ya ce fa illam tafa'alu walan tafa'alu. Amma a biyo mu sai gobe insha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya raya mu. Wanda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan sa, kuma bai kuskure Allah ya yi mana. Kuma annabi Allah ya saka ya mana duk waɗanda suka taimake mu a rayuwa, wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin. Muna godiya.